الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اكتفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lahadi 14 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Za mu tashi kitabu tafsir, tafsir Suratul Ahzab, faɗin Allah ta'ala: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أبو العالية: صلاة الله ثناؤه عليه عند الملائكة، وصلاة الملائكة الدعاء. وقال ابن عباس: يصلون يبركون لنغرينك لنسلطنك. قال حدثنا سعيد بن يحيى قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد قال حدثنا أبي قال حدثنا مسعر عن الحكم عن أبي عن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قيل: يا رسول الله، أما سلام الله عليك فقد عرفناه، وكيف صلاة عليك؟ قال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Malam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ahzab: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da Allah da mala'ikunsa duka suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kai imani, ku yi manzon Allah a salati kuma ku yi masa sallama. Abu biyu ne: ku yi masa sallama in za ku gaishe shi, assalamu alaikum, sannan kuma ku yi masa salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko yadda riwaya ta kawo. Abul Aliya, Allah ya masa rahama, yake cewa as-salatu llahi sana'uhu alaihi inda al-mala'ika. Salatullah, salatin da Allah yake wa annabi, in baka san ya yake ba, shine yabansa yake yi a wajen mala'iku. Mu in za mu yi mai salati sai mu ce Allahumma salli ala Muhammadin har zuwa ƙarshe. To in Allah zai yi wa annabi salati sai ya ta yabansa a wajen mala'iku. Da haka an ce inna Allah, lalle Allah yana yi wa annabi salati, to ana nufin Allah yana yaban annabi Muhammadu a wajen mala'iku, yana faɗin alkhairansa, yana faɗin yadda yake son sa da yadda yake ƙaunar shi. Wa salatul mala'ika addu'a. Su kuma mala'iku suna yi wa annabi salati irin namu ne, addu'a suke masa su kuma. Da haka Allah yana yaban annabi, mala'ikun Allah suna masa addu'a. Shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kalmar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Wannan cewa da Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, an yi saɓani. Kalmar yusalluna ɗin nan khabar ne anillahi wa mala'ikatihi ko anin mala'ikatihi ne faqat? Labari ne daga Allah da mala'iku ko daga mala'iku ne kawai? Saboda in an ce inna Allah wa mala'ikatahu, da Allah da mala'ikun Allah suna mai salati, kenan abu ɗaya suke mai? Shine khabarun ne anillahi wa mala'ikatihi ko khabarun ne an almala'ika faqat? To salatu lahi shi yasa suka bambance, ba iri ɗaya ba ne. Salatin Allah ga annabi shine yabo a gare shi, salatin mala'iku ga annabi kuma shine addu'a a gare shi. Da haka annabi ya ci riba guda biyu, ga yaban Allah ga kuma salatin ko in ce addu'a ta mala'iku a gare shi. Ya kwanda kai imani, ku himmatu kamar yadda almala'ul a'la, manya-manyan halittu maɗaukaka mala'iku suka himmatu suke wa annabi salati, ku kuma almala'ul adna, ku halittu ku mutane ku ne almala'ul adna, ku ne na ƙasa. To ku himmatu da almala'ul adna da almala'ul a'la su haɗu su yi wa annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda sharaf ɗinsa kuma ya cancanta a azzama shi, a girmama shi. Manzon Allah mu'azzamun mukarramun mubajjalun, abin karramawa, abin girmamawa a sama da ƙasa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Da haka ku ce Allahumma salli alaihi wa sallimu taslima, sannan ku ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Tasliman ɗin wannan ta'akidi ne na assalam ɗin, tasliman ƙarfafawa ne na me na wasallimu ɗin tasliman, ku yi mai lalle wato sallama. Wannan umarni ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa halittunsa masu imani. Malam ya fassara, Ibn Abbas ya ce salluna yubarrikun, suna saka albarka, yad'una bil baraka, suna mai addu'a, Allah ya masa albarka, Allah ya wa annabi albarka, Allah ya masa albarka. A riwayar Imam Tirmidhi daga Sufyan Sauri daga wasu malamai suka ce salatul rabbi ar-rahma wa salatul mala'ika al-istighfar. Sallar Ubangiji shine saukar da rahama ga annabi. Salatin Ubangiji shine saukar da rahama ga annabi. Salatin mala'iku kuma shine suna neman masa gafara. A riwayar Tirmidhi, kaga mun da samun haske. A wata riwaya ta Al-Hasan daga Ibn Abi Hatim cewa Banu Isra'ila sun tambayi Annabi Musa, hal yusalli rabbuk? Shin Ubangijinka yana yin salati? Wannan abin ya girmama a zuciyar Annabi Musa da aka yi mai tambayan. Sai Allah ya masa wahayi ya ba su labari, ya ce anni usalli, ka gaya musu eh ina yin salati. Ya ce salati na shine anna rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta rinjayi fushina, in ji Allah. Rahamata ta rinjayi mai fushina.
Don haka ina yi wa annabawa na salati, ina roƙon musu, ina yaban su, kuma ina musu albishir cewa suna cikin rahamata. A riwayar Abi Huraira ma ya ce wa annabi, ayusalli rabbuka jalla dhikru, dama Ubangijinka yana yin salati? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce to me ya salatin Allah yake? Ya ce cewa yake yi subuhun quddusun sabaqat rahmati ghadabi. Shi kansa yake sabba kansa, yake kaddasa kansa, yake girmama kansa, yake tsarkake kansa, yana cewa rahmata, tausayina, jin ƙayina ya rinjayi fushina. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah kai mana rahama ya Allah. Allah albarkacin wannan Allah, Allah kada kai fushi da mu. Irin waɗannan hadisai suna ba da albishir, sai mutum ya ji ɗan dama-dama, ka ji cewa tausayin Allah ya rinjayi fushinsa, sai ka sa rai cewa insha Allahu Allah zai lattafa maka, zai sauƙaƙa maka. A wata riwaya kamar yadda Alqadi Iyad ya rawaito, as-salatu ala nabi min Allah tashrifun wa ziyadatu takrima. Salatin Allah da yake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sharrafa shi yake ƙara yi, girmama shi yake ƙara yi, sannan da ƙarin karamci a gare shi. Wanda bai kai annabi ba kuma sai a yi masa rahama da jin ƙai. Daga nan dai mun gane akwai fa bambanci tsakanin salatin Allah da yake wa annabi da kuma taimakon da yake wa sauran bayi da kuma salatin da mala'iku suke wa annabi. To wannan kenan. Sai qala Ibn Abbas yusalluna yubarikuna, sai kalmar la nughriyannaka, la nughriyannaka da Allah ya ce wal murjifuna fil Madinati la nughriyannaka bihim. Munafikai al murjifuna fil Madinati, yan hada zance, yan kulle kulle, munafikan Allah. To Allah ya ce sai mun fifita ka akan su. La nughriyannaka la nusallitannaka, za mu sallata ka, za mu mai da kai kai ne mai iko a kansu, alaihim, ta yadda za ka yaƙe su ka fidda su daga garin Madina gaba ɗaya. Kamar yadda Ibn Abbas ya fassara, ya kawo hadisin Sa'id ibn Yahya, shine Ziyada ibn Sa'id ko Usman al-Umawi al-Baghdadi. قال حدثني كو حدثنا أبي يحيى كان قال حدثنا مسعر ابن كدام دقى الحكم شكما ابن أيينة دقى ابن أبي ليلى شين عبد الرحمن ابن أبي ليلى دقى كعب ابن أجرة أنه قيل يا رسول الله، aka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ce annabin ya manzan Allah? Shine Ka'ab ibn Ujra, kamar yadda Ibn Mirdawaihi ya ruwaito a riwayarsa. Amma salamu alayka faqad arafnahu, yi maka sallama kan mun sani ya manzan Allah, mun sani in mun zo wajenka za mu ce da kai assalamu alayka ya rasulullah, saboda kai ka karantar da mu, ka koya mana gaisuwa. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. To a cikin wannan aya Allah ya umarce mu mu yi maka sallama da salati.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaifa salatu alaik, yaya ake maka salati? Yana tambaya ne. Mun san sallama amma ba mu san ya za mu yi maka salati ba. Ma'ana ba su san yadda za da wani lafazi za su yi masa amfani su yi man salati wanda ya dace da shi. Ba san wani lafazi da ya dace da shi za su yi mai salati ba. Shi yasa ya ce kaifa, don ita kaifa a larabci yani yuta biha liyus'ala ani sifati. Duk inda aka yi amfani da kalmar kaifa to ana tambaya ne akan sifar abu yaya ake yi. Don haka sahabbai sun tambayi annabi wace irin sifar salati ya dace da kai da za mu yi maka. To kaga maganar ƙirƙirar wani salati, wani ya ce ya kawo muku salati ku yi nasa, ku bar na riwaya, ku bar na annabi, ai bata taso ba. Tunda yanzu wannan kun ga su aka saukarwa da aya, kuma su ne larabawan grade 1. To inda ana ƙirƙirar wa annabi salati, a zo a yi wanda ba shi ya faɗa ba ko ba wanda waɗannan bakuna masu tsarki suka faɗa ba, to da waɗannan su ne za su fara ƙirƙiran. Ku duba fasahar sahabbai, duba basirarsu, duba hikimominsu, amma sai da suka ce ka koya mana ya za mu mai salati. Na'am. Amma yanzu wani ya je ya ɗauko salati na mafarki, salatin nan fa wai a mafarki aka ruwaito shi, wai tsagwaron ƙarya, saboda shi wanda ya mafarkin shi ba annabi ba ne. A hana mutane yin na annabi salatin Ibrahimiya wanda ya zo da riwaya da nassi a cikin littattafai na sunna, a ce wai wannan wai salatin wai ya fi duk wani salati da za a duniya, ya fi wanda annabi zai faɗa da bakinsa ya koya wa sahabban shi. Ina ga babu rashin hankali da ya wuce wannan. Yanzu ku mutane sai ku yadda a sauke ku daga abin da ya fito daga bakin annabi, a ɗora ku akan abin da ya zo daga bakin wani mai aikata zunubi, mai laifi wa Allah. To menene amfanin da sahabbai suka tambayi annabi ya koya musu kaifiya, sifa? Ai suna neman albarka ne. Kuma yanzu kaddara ma a ce annabi bai yi ba, ai na sahabbai kan bakin sahabbai ai yafi na sauran mutane albarka. To ya za a zo a ce mutane su zo su bar salatin da ya zo daga bakin annabi, sahabbai suka koya wa mutane, wai su zo su kama wani salati wanda wani mubtadi'i dan bid'a ya kirkiro shi ya kawo shi, aka buga shi a duniya aka yada. In za ku ɗaura aure ba za ku yi da salatin annabi ba, sai ku yi da salatin da ba a ruwaito daga annabi ba. Kawo fatiha da salatul fati, malam da cewa kai a kawo fatiha da salatin annabi ya fi girmama annabi, inda gaske kake yi, kana son annabi, kana girmama annabi, ko kunya ba ka ji. Idan taro aka yi za a tashi a karanta fatiha da salatul fati, yanzu ko kunya ba ka ji ba za ka ce a karanta salatin annabi ba. Ai salatul fati ba salatin annabi ba ne, salati ne na ƙirƙira wanda kuka kawo shi kuka ce mutane su yi shi, amma baya cikin riwaya.
Wannan sai yake nuna kenan kuna ƙoƙari ku ɗauke mutane daga abin da annabi ya kawo musu, ku ɗora su akan bid'a da son zuciyarku. Kuna ta ɗaura wa mutane aure da wannan, kuna taiwa mutane sallah, liman yana idar da sallah fa sai ce fatiha da salatul fati. Kai liman, me yasa ba za ka ce da salatin annabi ba? Me yasa ba za ka ce jama'a yi fatiha da salatin annabi ba? Saboda ba sa so a yi na ibrahimiyan. Wannan wanda ya zo a riwayar Bukhari ba sa so a yi shi. Inda suna so a yi shi, shi za su tallata. Yanzu da ahalus sunnan da ya ce a yi salatin da ya zo daga bakin annabi, yanzu wannan sahabbai ne suka tambaya, ya ce ƙulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har zuwa ƙarshe, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid har zuwa ƙarshe. Yanzu wannan kan ayyankan shakku ne ai. Suka tambaye shi kamar ya san za a yi saɓani, ya ce ga abin da za ku faɗa, ga shi kuma an ruwaito. To sai wani kuma ya zo ya ce wa mutane ku je ku yi wancan. Yaushe za ka ɓata lokacinka kana wani salatin da ba annabi ya ce ya yi ba? Yau da ma wani sahabi ne ya yi, ko wani almajir wani sahabi tabi'i, sai kai wanda fa ya rawaito salatul fatihin nan ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'i tabi'i na ba, ba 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 ba, kuma wai a mafarki, wai mafarki yayi, wai aka gaya mai. Mafarkinka ne zai bautar da mu da shi na mu bauta Allah da mafarkinka? Akwai wani malami da aka ce in yayi mafarki ya zo ya gaya mana mu bauta Allah da mafarkin shi, sai dai ba mu labari. Don haka duniya ku fahimta, babu wani salati mai daraja mai matsayi da ɗaukaka sama da salatin da ya fito daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Gashi nan hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4797. Da haka Ahlus sunna suka ce jama'a ku tsaya akan abin da ya zo a riwaya a nasi.
Wannan ke cewa sadakar lissafa cewa la tuqaddimu bayna yaday rasuli.
Na'am, haƙiƙanin fassarar halin sahabbai da ɗabi'unsu ga annabi da Allah ya ce musu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiyun alim. Ya kwanda ku imani, kar ku wuce gaban Allah, kar ku wuce gaban manzan Allah, ko a aiki ko a mu'amala ko a magana. Kaga cewa aka yi su ai Allah ne ya ce ai, suka ce sallama dai mun san yadda za mu yi ma, amma salati kam ka koya mana. Ba su iya larabcin ba ne za su kirkira? Su ba sa mafarkin ne?
Kuma masu basira cikin su.
Ko masu da basira? To wannan malam shine ɗaya daga cikin tushe da kake ji ba a jituwa tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna. Haka kullum sai a sa mutane su ta gaba da Ahlus sunna. Wai kawai shi fa Ahlus sunna laifinsa ya ce a bi annabi shine kawai fa.
Abu annabi. Za ka yi labarai.
Kakkai raɓe-raɓe, kakkai kame-kame. Ai mu an nuna malaman mu ba su isa ba, sun rena waliyan Allah. To shi waliyin Allah yana da kunya, ya kamata ya kawo sabanin abin da annabi ya zo da shi. Ya za a samu walittaka da saba annabi? Ba wani mutum da za mu cire mai hula mu ɗaga masa ƙafa matuƙar ya zo da sabanin abin da annabi ya zo da shi, wallahi ko iyayenmu ne da suka haife mu.
Shi ne hakika.
Ƙwarai kuwa za mu ce Allah ya ƙara muku lafiya da imani, amma ba za mu bi ku ba.
Za mu annabi.
Uba uwa kaga dai su ne kat zance ɗaya ko? To in suka zo da abin da yake saɓanin abin da manzon Allah ya zo da shi, to sai dai a ba su haƙuri a bi Allah, don ko ba za a tambaye ka su a cikin kabari ba. So duk wanda ya kuskura aka je aka loda masa wani salati, ko wani salatin tunajjina, salatin nariya, salatin wacece, aka je suka ƙaran maka da rayuwarka, suka raba ka da salatin annabi na haƙiƙa wanda ya zo a riwaya, sun gama da kai. Ka maza ka ɗau seti kaji, Kuma wannan yana nuna mana kenan Ahlus sunna su ne hakikatan masu son annabi da gaske, ba 'yan damfara, 'yan neman na kashewa da batarwa ba. Ba mutum ya zo yana faɗin magana yana ƙaryata kanshi ba. Ka ce kai kana son annabi, kai mai ƙaunar annabi ne, kai mai kaza ɗin annabi ne, to yaya za ka ƙyamaci abin da annabi ya zo da shi, ko ka fifita maganar wani akan nashi? Yanzu kaddara duk salatan nan an ce aje a yi, a babin yakana da karamci da mutuntawa da sani ya kamata, bai kamata duniya ta tallata salatin da annabi ya zo da shi ba. Yanzu kai duk an kawo maka salatai sai aka ce maka wancan na wane ne, wancan na wane ne, wannan kuma daga bakin annabi ya fito, kai wanne za ka ɗauka? Na annabi. Da haka ba ruwanmu da na kowa, mu na annabin da muke so. Shikenan, abun is very simple and clear ga wanda Allah ya datar da shi. Kuma yanzu wannan bayanin da ake, wani yana ta tafasa, ransa baya jin daɗi, dan me yasa za a ce abi annabi? An faɗa. Ku ta biki ku ce wai ku ne masoya annabi, kuma aikin ku ya ƙaryata haka. Ku ta taro kuna toshe mutane hanya, ku ne masoya annabi, amma a aikace abu ya gagara. Yanzu ko maulidin nan da ake ta ana ta kashe miliyoyin kuɗi, ana tara mutane, ana haɗa jahilai daga ƙauyuka, ana zuwa ana yi. Tambaya, wani ya yi tambaya annabi ya ce, ya Rasulullahi, na ga kana azumi Litinin da Alhamis kullum, me yasa kake yi? Annabi ya ce ranar Alhamis ita ce ranar da Allah yake haɗe takardun bayi. A ranar Alhamis ne ake karɓan takardun bayi a miƙa sama duk satin duniya. Weekly report da mala'iku suke kai wa Allah akan kowane bawa. Ya ce ina so a ɗebi takarduna, mala'iku su ce mun baro shi ma yana azumi. Wannan shine hikimar yin azumi ranar Alhamis na taɗawu'i. Ya ce Litinin fa, ya ce ranar aka haife ni. Kaga ƙarshen maulidi kenan. Da haka maulidi na sunna, maulidi mai rijista, ka yi azumi ran Litinin don yi wa Allah godiya a rana aka haifi annabi. Wannan shine zo a cikin Buhari, ya zo a cikin Muslim, ya zo a cikin littattafai fa. Yanzu su fa nasu maulidin fa a shekara sau ɗaya suke yi. Ahlus sunna kuma duk satin duniya sai yayi. Yanzu duba bambanci malam. Kai yanzu kana son annabin sai a shekara ɗaya za ka yi mai taro ka ce kana mai maulidi. Ba sa so a yi maganar maulidin nan, ba sa so. Ku daina yi, bid'a ne wallahi. Ko nawa aka kashe, duk mai son gaskiya ga hadisi nan da kansa annabi ya ce a ranar aka haife ni, yana yin azumi, duk musulmi kuma suna yi. To amma wallahi malamin bid'a malam bai zai zo ya ta wa'azi ya ce ku ringa azumi ran Litinin, ku ringa azumi ran Litinin da Alhamis, ku a'a, sai a shekara in za a haɗa kuɗin maulidi nan kan za a yi ta bayanin kuɗin maulidi. Kuna gane tsakanin bambancin sunna da bid'a ko?
Wannan akwai uniformity.
Na'am?
Akwai uniformity in bin sunna za ka samu duk duniya iri ɗaya ce.
Ƙwarai kuwa.
Amma ko za ka samu bid'a.
Bid'a ku aka kashe take.
Ta anguwar mu daban, ta anguwar ku daban.
Eh, ita bin sunna ai is uniform abu ai. An ce uniform abu, abu ne wanda yake kai tsaye ko ina iri ɗaya ne. Yanzu duk musulmi a duniya, duk duniya malam, duk inda ka je suna yin azumin Litinin da Alhamis. Sunna kenan malam. Ba wani saɓani. Ba wanda zai tambaye ka me yasa a America, a Ingila, a Saudiya, a Sudan, a Chadi, a Kamaru, a Nigeria, a Ghana, a ko'ina. Amma wannan taron maulidin fa wani gurin sai ka ɓuya ka yi shi wallahi. Dan wani gurin naɗe ka za su yi. Wa ya saka? Baka da hujja, baka da dalili. Tafhamun? Allah ya ƙara fahimtar da mu.
Yawan masa salati wanda kullum
To kaga yawan yin salati kullum, ka gani ƙarshen maulidi kenan ai. Wai daman maulidi ba dana da a ce ana sa annabi ba. To akwai wani abin da ya wuce ka yawaita yin annabi salati, ka zauna ka ta buga salati, yau ka yi gobe ka yi. Amma a ce sai shekara ɗaya a haɗu maza da mata, 'yan mata su hau mumbari suna taya waƙa. Wata yarinya na jiyo ta wajen ƙarfe 3 tana gyangyaɗi tana, na ce sun gama ki da aiki, sun gama ki da aiki. Su manyan fa suna can gida suna kwance, sai dai a turo gura-gutsan a tara musu kujeru su ta fama. Don Allah ‘yan uwa musulmi a ji tsoron Allah, a yi daidai, a gyara. Don haka salatin wannan shine salatin Ibrahimiyya da ake faɗa. So babu wani salati da ya fi shi, babu shi. Duk wanda ya faɗi saɓanin haka kuma ƙarya yake. Me dalili na? Saboda Allah ya faɗa a yi, daga bakin annabi ya fito. Ni a fahimta ta, addini na, a aƙidata, duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah mai tsarki ba zan iya taɓa kwatanta shi ko kusa da ya fito daga bakin wani mubtadi'i ba. In kuma baka yadda baka ƙaryata, bismillah ka je. Ni dai na annabi ya fi mu. Wanda kuma ya ce yana da wani wanda ya fi na annabi, khalas, shikenan ka bayyana daman, ai ka bayyana addinin ka tunda ka ce kana da abin da ya fi na annabi. Kaga ba sai na ɓata lokaci ba, na san ina matsayin ka yake kawai. Cikakkiyar adawa ga annabi. Kuma dan wani malami a gaba ya faɗa cikin iyaye ko shehunne ko wani waye, to shi baya kuskure. Akwai wani malamin da ya shekara 100 da mutuwa, shi baya kuskure. In kun gan shi a cikin littafin ku sun faɗa, sai ku ce Allah ya fi musu waɗannan malaman namu, za mu bi abin da annabi ya zo da shi. Shi ne daidai. Mun je malam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Sannan ya ce Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Sifat Salatin Nabi ya yi bayani dalla-dalla dangane da nau'ukan salatai da sahabbai suka rawaito daga bakin annabi. Ba wannan ne kaɗai ba, akwai wasu da yawa. Da haka ɗaliban ilimi sai a koma can da bambancin Ali Ibrahim ala Ali Ibrahim, Ali Muhammad ala Ali Muhammad, duk ya yi bayani. Iyalan gidan Annabi Ibrahim, iyalan gidan na Muhammad, da inda annabi yake shiga duka biyu gaba ɗaya. Ali Muhammad, Muhammadin, Ali Muhammad, Ali Ibrahim ɗin kuma duk annabi yana cikin Ali Ibrahim ɗin ai. Yana cikin ahalin Annabi Ibrahim, tunda dangantakarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Ismail dan gidan Annabi Ibrahim. Mun je malam.
قال حدثنا
Abdullahi bin Yusuf.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن ابي سعيد الخدري قال قلنا يا رسول الله هذا التسليم فكيف نصلي عليك؟ قال قولوا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. قال أبو صالح عن ليث على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا ابن أبي هارون ودراوردي عن يزيد قال كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Wannan wata riwaya ce daga Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, malami ne na Imam al-Bukhari, daga Lais ibn Sa'd al-Imam al-Misri. Wannan Lais din sa Imam Malik ne, abokin Imam Malik ne, shi a Misra yake, Imam Malik kuma yana Madina. Sai ya ce daga Abdullahi ibn Khabbab, haddathani ibn al-Hadi. Shi wannan haka ake karanta shi a rubuce, Ibn al-Had ne, amma Ibn al-Hadi ake cewa, duk da babu ya'un din A rubuce, amma Ibn al-Hadi ake cewa shine Abdullahi ibn Usama al-Laisi, daga Abdullahi ibn Khabbab al-Ansari, mutumin Madina, daga Abi Sa'id al-Khudri. Muka ce ya Rasulullahi, hada taslim, sallama kan mun sani gashi ne, kad arafnahu kenan, fa kaifa nusalli alayk? Abu Sa'id al-Khudri ne yake tambaya anan, yaya za mu yi maka salati ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Kaga can kafin hijira ne kuma.
Na'am.
Ce can kafin hijira shi ya
Eh, sahabban daban ne, daban-daban ne. Sai ya ce to ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Kaga sai aka dada kawo mana wani salatin daban ba wancan din ba na Ibrahimiyan. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika, kaga nau'i na biyu kenan, kama sallaita ala ali Ibrahima, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. Kaga wannan nau'in haka ya kawo shi, to shi ma sai ka haddace shi a haka. Nau'i ne mai zaman kansa na yau annabi salati da ya zo a riwaya. Abu Salih Abdullahi katibu Lais kenan, ya ce daga Lais, daga ya ce a riwaya ta zo ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. Wannan wata ƙarin haske ne na riwayar kumadu. Wa bihi ya ce qala haddathana Ibrahim bin Hamzata ibn Muhammad ibn Mus'ab ibn Zubair, shine ibn al-Awwam al-Qurashi az-Zubairi. قال حدثنا ابن أبي حازم شيني عبد العزيز، اسمه أبي حازم إنكما سلماني. والدراوردي، الدراوردي شيني عبد العزيز ابن محمد، دكان daga Yazid. Yazid shine Yazid ibn al-Hadi. Qala kama sallaita ala Ibrahim, a riwayar suka ce kama sallaita ala Ibrahim. Da haka muna buƙatar ya Ubangiji kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim salati, fa nas'alu minka salata ala Muhammadin, muna roƙon ka yi wa Annabi Muhammad salati bi tariqil aula, dan shi ke gaba da Annabi Ibrahim a matsayi. Saboda alladhi yathbutu lil fadili, suka ce yathbutu lil afdali, abinda ka bawa na ƙasa to na sama ai yafi shi cancanta. Yanzu ba Allah ya yi wa Annabi Ibrahim salati ba? To abinda ake nufi da kama sallaita ala Ibrahim, ya Allah tun da kai wa Annabi Ibrahim salati, shi kuma Annabi Ibrahim ɗin nan ƙasa yake da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi Muhammadu yana sama da shi. To alladhi yathbutu lil fadili kadhalika yathbutu lil afdali. Ibrahim yana da falala ka masa, to wanda ya fi Ibrahim ai shi ya fi cancanta ya Allah kai masa. Shine ma'anar kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ka yi wa iyalan gidan Annabi Ibrahim.
Annabi yana ciki.
Kar ku manta da aka ce da iyalan Annabi Ibrahim, automatically fa Annabi ya shiga. A can da aka ce a yi wa Annabi salatin, kaga Annabi yana ciki da iyalan gidan shi, shi da iyalan gidansa yana ciki. Aka ce a yi wa Ibrahim da iyalansa, to ya daɗa shiga kuma. Allahu akbar. Tunda iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlul baitin sa ne, suna da falala, to ya kamata su ma su samu wannan dosanan falala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi tariqil aula. Da haka anan salatin da aka yi wa Ibrahimu ba iri ɗaya ba ne da wanda aka yi wa Annabi Muhammadu, da irin na Annabi Ibrahim ɗin ne da ƙari kuma.
Kun gane? Tunda ya ce ka yi wa Muhammadu kamar yadda ka yi wa Ibrahim, ya yi wa Muhammadun kuma ya yi irin na Ibrahim kuma ya yi irin na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa duk yana cikin falalar wannan salatin Ibrahimiyyan da ake magana. Duba bakin da yake cikinsa, duba fashin bakin da yake cikinsa, duba ma'anar da yake ɗauke da shi. Ya rabbi alhamdulillah. Shi sa Ibn Qayyim ya yi littafi mai kyau, Jala'ul Afham. Gaba ɗaya littafin akan salatin annabi ne yake yi magana. Mujalladi babba fi salati wassalami ala khairil anam. Ka je ka ga bayanin Ahlus sunna akan haƙiƙanin ma'anar salatin annabi da bayanin darajar annabi ta inda ba wani littafi da ya sama da wannan. Amma Ibn al-Qayyim ɗin nan abun zagin mutanen nan ne. Duk da haka a matsayin wai baya son annabi. Bid'a mala ai damfara ce dama. Ai madamfara ne ai. Suna cutar da mutane. Allah ya ganar da al'umma. Barnar da malamin bid'a yake a cikin al'umma, malam, barnar ta wuce inda kake tsammani. Ya yaudari jahili ya ce mai annabi yake so. Ya ƙi ya nuna masa gaskiya, kuma ya zo da abin da yake kishiyantar annabi ne, kuma ya tallata abin, kuma ya ce wanda ya faɗa da shi akan wannan shine maƙiyin annabi. I wallahi, a dama ina za su bari ai karatu kam, ai sai dai a haɗa ka da karamomi da wasu abubuwa waɗanda suke ga sunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna fahimta ko? Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, har dai zuwa ƙarshe. Wata riwayar babu innaka Hamidun Majidun din. Mu je malam.
باب قوله لا تكونوا كالذين آذوا موسى. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا روح بن عبادة قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد بن وخلاس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن موسى كان رجلا حيا، وذلك قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Malam ya ce babin da ke faɗin yake magana akan faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani, la takunu, kar ku kasance kamar kalladina adaw Musa, waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Ma'ana la tu'zu Rasulullah, kar ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama adha banu Isra'ila Musa, kamar yadda waɗannan banu Isra'ila suka cutar da Annabi Musa. Kar ku yi. Allah ya hana mu mu cutar da annabi kamar yadda banu Isra'ila suka cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haddathani Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya qala akhbarana, ko kuma haddathana a wata riwaya, Rawh bin Ubada mutumin Basra ne, qala haddathana Auf shine ibn Abi Jamila al-Arabi kenan, daga Al-Hasan shine Al-Hasan al-Basri, da Muhammad shine Muhammad bin Sirin, da Khalas ko Khalas ko Ibn Amr, Khilas bi kasr al Khilas bi kasr al-kha kenan al-mujama, ba Khilas ba kuma wa takhfif al-lam, Khilas kenan Ibn Amr al-Hajari mutumin Basra ne. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam inna Musa kana rajulan hayyan. Manzo Allah ya gaya mana, ji Abi Huraira, Cewa Annabi Musa ya kasance mutum ne mai jin kunya, hayyiyan kasirul haya. Annabi Musa mutum ne mai yawan jin kunya. Ya zo a cikin hadisul anbiya, kana sittiran, mutum ne mai rufe jikinsa gaba ɗaya kirif. Annabi Musa baya bari, saboda kunyar Annabi Musa ko ba a ganin wata fata a jikin shi. Nan ɗin nan duk rufewa yake, har inda ma ya halatta a buɗe shi rufewa yake. In ya saka kayan shi haka yake. Shi kunya ce da shi, shi kuma haka Allah ya shi a cikin annabawa, mutum ne mai jin kunya. Annabi Musa shine kana hayyiyan. Man azahu min bani Isra'ila, ya ce fa azahu man azahu min bani Isra'ila, cikin banu Isra'ila Yahudawan nan da kake ji dai suka cutar da shi. Suka ce ba wani abu ya sa Musa yake ta rufe jikin sannan ba, saboda yana da aibu ne, yana da larura ne, kuturta ce da shi a fatarsa. Fata ce ba ta da kyan gani. Wannan Yahudu
Suka ce suna bin sa.
su waɗanda suke cewa yanzu fa suna bin sa ba, su ne suka faɗi wannan. Shi yasa a duniya ba mai yaɗa tsiraici irin ba Yahudi. Kaji annabin da suka yi zamani da shi Allah ya turo musu ya suturce jikinsa. Maimakon su yi koyi da suturce jikin, sai suka ce ai aibu ne da shi, shi wuka ne da shi, wando ma da yake sa yana rufe jikinsa ƙaba ce da shi, yana da manya-manyan marina ne, ƙaba, ciwon ƙaba ne da shi. Shi yasa kuke yake ta lulluɓe jikinsa. Malam ka duba tsiyar Yahudawa. Da haka zaka suna nashrul fasad, yaɗa fasadi da yaɗa tsiraici. Waɗannan mutanen fa yanzu su ne suke yaɗa tsiraici, suke nuna wa mata tsiraici, suke kiran mata ku samu yanci, ku daina zuwa ana ta lulluɓe ku kirif kirif. Wai yau al'umma wai tana koyi da Yahudawa a wajen suturarsu da kayan sawansu. Ga mutum yana alfahari yana yawo da gajeren wando. Har sai yanzu haka ake malam. Eh, a cikin unguwa sai kaga yaro balagagge, cinyarsa a waje, ya sa gajeren wando yana yawo. In kaga ya sa dogon wando to masallaci zai shi, amma dan a unguwa yanda ka san yan bal, irin yan bal, gajeren wandunan yan bal, wala mutum sai ta yawo da shi, ko a makaranta ko a cikin hostel ko a wani wuri, kai har kasuwa ma wasu suke zuwa da shi. Gajeren wando ga cinyarsa a fili. Haram ne bayyana cinya, haram. Namiji duk abin da yake saman idan, saman gwiwarka haram ne wani ya gani, tsiraici ne. Su koya mutane sa matsatsun riguna na fitina. Mace ta bayyana tsiraici, namiji ma ya bayyana tsiraici. Ko musamman ya sa saɓulallen wando, duwawunsa a waje yana tafiya. Musulmi in kuka koyi da Yahudawa kun yi asara. Mu kan muna da sutura, Allah ya suturta mu, bai kamata mu tona kanmu asiri ba. Baturiya fa za ka ga ta shiga bus, daga ita sai fanta a jikinta, ɗan gajeren wando kit. To mu yanzu matanmu musulmi fa sai ga mace ta ɗinka siket dogo, amma tun daga nan wajen cinyarta an farke shi. Da haka da ta ɗaga ƙafarta kana ganin cinyar a waje, da ta ɗaga pap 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 haka take yawo da shi. Ƙirji kan daman ai duk wata mace in ta kai ɗinkin atamfa, ai daman duk ƙirjin nan duk kwashe shi ake, yayyanke shi ake gaba ɗaya, raƙaƙaƙa gaba ɗaya kawai a fitar da ƙirji. Tsiraici ne kuma haram ne.
Namiji ne ya fidda kirjinsa ya sha iska, wannan ba ma ke mace me yana fidda kirjinki? Amma duk ɗinkin mata haka yake yau. Shi yasa ba sa so su sa hijabi, saboda hijabi yana lullubewa komai gaba ɗaya. A gida sai ki saka ke ya ke ko ke da mijinki, amma ba dai a waje ba. Suka ce ba wani abu yasa yake rufe jikinsa ba, saboda yana da larura ne. Wannan abin ya damu Annabi Isa ƙwarai, Musa ƙwarai da gaske. Sai Allah ya yi nufin ya barrantar da shi dangane da abin da suka faɗa. Shi sa Allah ya ce la takunu kalladhina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga abin da waɗannan kafirai suka faɗa. Wa kana inda Allah wajiha, lalle mai matsayi ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya aka yi Allah ya barranta da shi? Wata rana Annabi Musa sai ya fita wajen gari bakin kogi zai yi wanka. Na mutum zai yi wanka zai cire kayan shi, ya je can inda ba kowa, saboda mutum ne mai jin kunya. Ya cire kayansa ya shiga ruwa ya tsunduma yana wanka. Ana cikin wannan yanayi sai ga Yahudawa sun zo wucewa. Ya fito zai ɗauki kayansa ya saka ya fita, kawai dutsen sai ya tashi da kayan ya yi sama. Sun kuyawansa zai ɗauki kayan nan ya saka, sai dutsen ya yi sama da kayan. Sai Annabi Musa ya bi shi da sandansa, zai jefi dutsen yana saubi ya hajar, saubi ya hajar, saubi ya hajar, kayana ya dutse, kayana. To kaga dole ya tafi a me, a tsirara. Ga Yahuda kuma sun zo wurin. Wallahi malam ba su kau da kai ba. Ba Yahude? Ba Yahude da tsiraici, ai in ya ga tsiraici sai dai ya kalla. Ba shi yasa suke koya muku kallon blue film ba. Shi ai sai dai ya gani ya ji daɗi ya murna, ya tafarraj, ya ɗebe kewa da ganin tsiraici. Ba Yahude yana iya buɗe tsiraicin mace ta kalla kawai ya gani ya je ya dawo. Yau wannan shine bala'in da ya faɗa a cikin gidajen musulmi. Mutum ya shiga ɗakinsa ya kunna talabishin rafkekiya, ya sa kaset ɗin tsiraici, ana zina da mace, ko kuma tana zaune tana bubbuɗe jikinta ko'ina da ko'ina balagaggiya. Mutum ya kunna wannan wai yana kallo, kuma kana tunanin wai akwai Allah yana ganin ka? Wani ma mai ƙoƙari iyalin nasu ya kira ya ce zo mu zauna mu gani. Ta ce a'a ba zan iya ba. Sai faɗa, dan me yasa? Ai ni da matata ce a gidana ne. Jahili malam na yankan rake. Duk wannan duk illar yahudanci ne malam. Illar yahudanci ba addini. To tashin nan da yayi yana bin dutsen nan da gudu, kaga ai dole tsiraicin sa ya bayyana, kuma dole a ga fatar jikin. Hakan bai ji daɗi ba, amma kuma wannan dalili ne na wanke shi. Suka ce kai, ashe bai da matsala, ashe kyakkyawan mutum ne, kaga ba komai a jikinsa. Kuma aka ga zargin da ake mai na ciwon ƙaba da manyan marena da yake da su, halittarsa normal halitta ta annabi. Sai da suka gan shi, shine fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya dawo mai da suturarsa ya saka ya tafi. Sai kuma suka sake ƙirƙiro wani abun na suka. Suka ce inda gaske kake arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah mu gan shi iru da mu zuba. Ka ce akwai Allah ba? Sai sun ga Allah. Mu ba za mu yarda da kai ba in ba mu ga Allah nan ido da ido ba, ka kira mana shi mu gan shi. Eh?
Ta nara Allah jaharatan.
Hatta nara Allah jaharatan. Fa akhadathum as-sa'iqa. Shine Allah ya turo musu tsawa. Kaga can sun tume shi, Allah ya wanke shi.
To wallahi da Allah zai sa su gan shi din a zahiri, in dai ba Yahude ne, ba za su yi imani ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya sa aljanna mu koma, Allah ya fi mana. Sati mai zuwa babu karatu insha Allah ta'ala saboda akwai uzuri. Muna fatan Allah ya sa albarka cikin abin da muka yi na kuskure, kuma Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.